Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, sannan mu da kasancewa da juna a cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Nura Garba sunana, ina tare da abokin aiki kamar yadda aka saba.
Muhammad Aminu Umar Shuwaja, da fatan an sha ruwa lafiya, barkan mu kuma da shigowa goma ta wahala, kamar yadda ake faɗa, bayan ta marmari ta ƙare.
Duk da cewa wannan azumin fa sai dai a ce sai san barka, kamar yadda wasu ke cewa a masu kankara ma ba sa buƙatar ta.
Wai babu wahalar, kamar da ake cewa goma ta wahala. Masu kankara kan ai an jimawa za su fara tafiya cirani.
Shugaban ƙungiyar masu sai da kankarar ma yana magana cewa shi yanzu jari yake nema domin neman wata sana'ar.
To Allah ya bashi, Allah kuma ya kawo mafita. Ka san dama kowane al'amarin rayuwa akwai jarabawa, sai dai a ci gaba da haƙuri da kuma juriya, wata rana za a dara.
Kasan yanzu batun da yake ci gaba da kankane ajandoji na 'yan siyasa, musamman abin da ya shafi siyasar duniya, shine batun yaƙin Gabas ta Tsakiya ɗin nan.
Wato wadda ake gwabzawa ko aka fara gwabzawa tsakanin ƙasar Iran, Isra'ila da kuma ƙasar Amurka.
Abubuwa dai na ci gaba da kawo cikas idan aka kalli irin tasirin yankin Gabas ta Tsakiya din, musamman ga mabiya addinin Musulunci ta fuskar tafiye-tafiye, harkokin kasuwanci, baya ga zuwa ibada a ƙasar Saudiya.
Wadda yanzu haka an hana jirage tashi a wannan yanki sakamakon fargabar cin karo da irin waɗannan makamai da suke kara kaina a sararin samaniyar yankin. Wadda kaga abu ne da ya ɗauki hankalin duniya, ko da a nan Najeriya an ka duba, manyan malamai da sauran masu fashin baki na ta tsokaci game da makomar wannan al'amari ka iya shafar yankuna da ƙasashe da al'umma da dama wadda basu ji ba basu gani ba, la'akari da abin da yanzu aka ga ya fara faruwa.
Kamar abin da Bahaushe ke cewa, idan manyan giwaye suna faɗa, ciyawar wajen ita ke shan wahala. Ga abubuwa na ci gaba da fitowa na irin mutane fararen hula da basu ji ba basu gani ba da abubuwan ke shafa, baya ga ɗalibai ƙananan yara 'yan makaranta.
Allah dai ya kyauta, al'amari ne da an ce ba a san matsayarsa ba, sai dai kawai a ci gaba da addu'a, la'akari da yadda ake hasashen yadda zai yi muni ko kuma tasiri ta fuskar harkokin yau da kullum. Mu dawo ga batun da ya shafi Najeriya ko kuma jihar Jigawa.
Najeriya, batun tsaro, musamman ma yadda abubuwa ke ci gaba da taɓarɓarewa idan aka kalli irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da aikata mugayen laifukan su a jihohi irin su Zamfara, baya ga jihar Niger.
Kaga a baya bayan nan bidiyoyin mutanen da aka yi garkuwa da su, ana tafkar su, wasu ana taka su, cin zarafi dai iri daban-daban shine yake ci gaba da daga hankali, tunda kaga ko a baya bayan ma an ce an gano wata masana'anta fa a jihar Katsina da ake sarrafa makamai waɗanda suke masu illa da ake tunanin waɗannan 'yan bindiga ake sarrafawa ake mika musu su.
Dama kamar yadda wasu ke fitowa cewa dole akwai waɗanda suke taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma, waɗanda ita kanta gwamnatin idan ta kama irin waɗannan tana nuna takaicinsu bisa irin gudunmuwar da suke ba su 'yan bindiga. Da da cewa a yau ɗin ma kasan sai da gwamnan jihar Niger ya fito ƙarar cewa kusan mutane 300,000 fa matsalolin tsaron nan ta raba da mahallansa a iya jihar ta Niger.
Kai, abin fa da yawa, sai dai mai fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wani al'amari, ya shirya waɗanda suke da rabon shirya, waɗanda kuma ba masu shirya bane Allah ya fi mu sanin yadda zai da su.
Allahumma amin. Mu dawo jihar Jigawa.
Jihar da 'yan siyasa ke ci gaba da motsi ta fuskar raba kayan shan ruwa da kuma kiran tarikan shan ruwa ɗin domin ganawa da kuma gabatar da batutuwa da dama.
Ka san ko da a yau gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya jagoranci ƙaddamar da ba da wannan rabon tallafin azumi kamar yadda ya saba kusan duk shekara.
Wadda jawabai suka nuna cewa sama da ma'aikatan jihar Jigawa 3,000 ne za su amfana, inda aka fara da 602 da suke aiki a gidan gwamnatin jihar.
Kasan daga cikin saƙon nasa ya yi batun cewa masu dama da masu hali su koyi wajen ci gaba da tallafa mabukata, musamman a wannan azumi da ake ganin koyaya ka tallafa din za a samu nasararsa.
Babu mamaki hakan ta faru a daidai lokacin da aka yi wani taron shan ruwa a gundumar Wurno, har ma muka jiyo Bala Mai Gado, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara ko shirya wannan bikin shan ruwa, yana tsokaci a gurin taron shan ruwan da suka shirya.
A siyasance, tun da ake ɗan siyasa, mu dai a Wurno ba mu samu mai kishin Wurno irin Magajin Baba ba. Dan shi Magajin Baba a harkar noma shi ya kori yunwa a Wurno. Dan ni tasilar Magajin Baba na mallaki gida, na mallaki gona. Allah taimaki gwamnatin jihar Jigawa. Allah taimaki mai girma gwamna Umar Namadi Dan Modi. Allah ya taimaki ciyaman ɗin karamar hukumar Birnin Kudu Dr. Muhammad Uba Bulda. Allah ya taimaka wa mai girma shugaban ƙasa Tinubu. Allah ya saka masa alkhairi, ku kuma Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Baya ga Bala Mai Gado wannan, akwai ɗan Kabo na Hucin Wurno wanda shi ma godiya yake bisa irin karramawar da aka yi musu.
Ana so a fahimci juna gaba ɗaya, kowa ya san manufar honorable. Yawa soyayyarsa da yadda yake kamanta jagorancinsa mai kyau ne. Yawa Saboda haka mutane suka yi na'am da shi kuma suke ƙoƙari su ga Allah ya tsallakar da mu daga cikin wani kangi, mu samu ci gaba akan harkar tafiyar mu da muke yi. Wanda yake so al'ummarsa su ci gaba kuma su Allah ya nuna shi, su ma su nuna shi, ya zama wani abu ne a gun mutane.
Ayuba Magaji Ayuba shine kusan babban bako a gurin wannan da aka wato a gurin wannan bikin shan ruwa da aka shirya, har ma yake cewa ya ji daɗin wani al'amari da aka shirya masa.
Bisa gayyata da mutanen gundumar Wurno suka yi mana don mu je mu sada zumunci mu sha ruwa da su. To ina miƙa saƙon godiyata ga mutanen gundumar Wurno, godiya mara iyaka, ba don komai ba saboda su suka ƙirƙiri wannan abin shekara kusan 4 muna yin sa da su. Duk shekara za su kira mu mu sha ruwa. Wannan ne dalilin da ya sa mutanen gundumar Yalwan Damai suka yi maza, suka yi hawan gaba, suka yi hayin gaba wani suka riga su ma. Kuma in Allah ya yarda muna sa rai ma, kamar yadda muka samu saƙonni daga sauran yan uwanmu, suna ganin su ma ya kamata a je a sha da su. So gaskiya ina miƙa godiya ta musamman ga mutanen gundumar Wurno don duk abin da aka haifar na wannan lada da alheri sakamakon abin da suka ƙirƙira ne. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Idan muka dawo nan karamar hukumar Dutse, akwai taron shan ruwa da tsohon shugaban karamar hukumar Dutse, Honorable Bala Usman Chame, ya shirya, shi ma a matsayin karramawa da zunzurutun matasa suka halatta.
Har ma a gurin ya gabatar da jawabai irin na siyasa da kuma na zamantakewa kamar yadda za a ji.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC da yake jin wani ƙaiƙayi da aka ɗan karce shi ko aka ɗan yakushe shi, to mu ma muna nan a matsayin jagororin ku. Ko ya haƙuri, insha Allahu za a sama muku ruwan sanyi da kankara, in Allah da wannan kaushi zai kauce. Abin da muke so mu gaya muku shine duk ɗan ƙaramar hukumar Dutse ba wanda muke faɗa da shi, ba wani ɗan ƙaramar hukumar Dutse ko ɗan jihar Jigawa da muke masa ƙyashin ya samu wani abu. Duk mutumin da aka kyautata masa, to shi ma ya kamata, ya zama wajibi abin da ake zato shine ya kyautata. Kuma in Allah ya yarda, ina so mu tabbatar man da cewa yanda muka zo muka zauna muka yi wannan raha, muka yi ibada ta sada zumunci, in Allah ya yarda akwai alkhairai gaba. Kuma in Allah ya yarda, in dai jama'a ce za su haɗu su zauna su tattauna su ce ga abin da ya kamata ya zama mafita a gare su. Mun sani dan abin da muka yi a wannan karamar hukuma, kun yarda cewa ba za a haɗa kai da mu da wannan mutumin da muka yi mulki da shi da sauran jagoranci mu ci amanar mutane ko haɗa kai da mu a dan a zalunce ku ba. So wannan ya tabbatar mana da shi yake ba mu ƙwarin gwiwa a duk lokacin da muka ce a zo, mutane sukan zo. A duk lokacin da aka ce a wani abin alkhairi, akan haɗu a alkhairi. Yan uwana da suke dan gurnani a gefe saboda dan canjin sheka ko dan canjin matsayi, yanzu sun san cewa muna nan, kuma abin da muka saba yi za mu ci gaba da yi. Saboda haka shi yasa a nan akwai, kamar yadda muka faɗa, wakilai da yawa. Kuma ina so na jaddada mana cewa mai girma jagoranmu na jam'iyyar APC, jagoran jam'iyyar APC a jihar Jigawa, wanda ake ɗaukar miƙatin jam'iyyar APC a gidansa, tsohon minista kuma tsohon gwamna a wannan jiha, Alhaji Badaru Abubakar, yana muku fatan alkhairi. Fatan mu dai shine kowa ya shiru. Can an ce a yi likimo, mu ba likimo zami ba, kwanto zami yi. Idan muka yi kwanto sai a ga kamar cewa ba za mu komai ba. Saboda haka duk abin da za mu yi muna kan jadawalin mai gidanmu, mai girma tsohon minista kuma tsohon gwamna a wannan jiha, kamar yadda na faɗa.
Honorable Bala Usman Chima kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Dutse.
To yanzu za mu zarce karamar hukumar Buji gurin wani taron karrama wani matashi, Dr. Jamilu Garba Yayari, wadda wasu matasa kusan 40 suka shirya wannan taro domin karrama shi saboda irin damar da ya samar musu ta dogaro da kansu ko kuma samun abin tasarrafin rayuwa.
A yayin wannan taron akwai guda daga cikin shugabannin dattawan wannan yanki, Alhaji Abu Umar Kukuma.
Wadda guda ne cikin waɗanda suka gabatar da tsokaci game da wannan matashi ko kuma wannan mutum da ya samar da wannan dama ga matasa a daidai lokacin da ake kuka rashin aikin yi.
Duk karramawa da ake yi wa kowa a duniya, ko a America, ko a China, ko a Germany, ko a Maka, ko a ko ina ne, in dai ba a karrama ka a gida ba, to aikin banza ne. To sa kai sa'a Dr. Jamilu gashi ana karrama shi a mahaifarsa. Muna addu'a Allah ya masa jagora, Allah ya masa nisan kwana, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ɗaukaka shi. Bayanin da aka faɗa a kansa yanzu ba ƙaramin jari ba ne a ce muna da irinsa. Abin da mai watsa labarai faɗa shine yi kira akan masu mukami irin nasa, ko wanda ya fi nasa ko ƙasa da nasa, su yi koyi da irin abubuwan da yake yi. Ina so jama'a su sani, mai rowa in ya yi rowa, ba wanda ya hana ya yi wa rowa ba, kansa ya yi wa rowa. Domin duk abin da ka bayar, in dai da kyakkyawan niyya ne, zaka je ka same shi a lahira. Don haka kada ka samu ₦10 ka cinye ta kai kaɗai, Allah ya haƙuri. Kada ka samu ₦10 ka cinye ta kai, ka tabbata wani ya amfana. Ko kuma samari matasa, duniya ta kuce. Ko a ina a duniya matasa su ne ƙarfin ƙasa. Kar ku gaban ku ya faɗi, kar ku yi wasa.
Amma dai ku tsarkake niyya kuma ku zama mutane masu kirki, masu da'a.
Baya ga Alhaji Abba Umar ko kuma akwai sakataren gwamnatin jihar Jigawa, Honorable Bala Ibrahim Mamsa, wanda ya samu wakilcin tsohon shugaban karamar hukumar Birnin Kudu, Honorable Khalid S Ibrahim.
Da shi ma ya tsokacin cewa ya kamata al'umma su koyi da shi wannan mutum Alhaji Dr. Jamilu Garba Yayari wajen samarwa da matasa damar dogaro da kansu.
Ya ce na miƙa saƙo na godiya marar iyaka bisa karrama shi da aka yi da bashi wannan dama a bisa matsayinsa na sakataren gwamnati. Kuma duk wanda ya jima yana harkar siyasa ko ma'amala ya san irin gudunmawar da ya bayar a wannan karamar hukuma tun kafin a yi ta. So ya faɗa cewa zuciyarsa tana tare da wannan al'amari, kuma tare da fatan mutane za su yi afuwa na rashin samun damar zuwa wajensa. Abu na gaba, mutane za su ji lokacin da na fara ambata kalma ta girmamawa, na fara ta kan ubanmu, yaya a wajena tunda na yi shugabanci ko Alhaji Abu Umar Kukuma, wanda suke nan waje shine shugaban karamar hukumar Birnin Kudu na farko a lokacin da aka kirkiri ƙananan hukumomi a 1976. A lokacin Goron ba local government bace, Boji ba local government bace, duka ana Birnin Kudu. So da haka duk wani tsohon shugaban karamar hukuma da yake wannan ƙananan hukumomi guda uku a yanzu, to Alhaji Abu Umar ubansa ne. Abu na gaba shine wanda aka yi wannan abin dan shi, Dr. Jamilu Yayari. Ko babu komai, abin da SSG ce faɗa, na farko mutum ne matashi, haziki, mai ƙoƙari, wadda duk wanda ya san shi akan doron aikinsa mutum ne da baya so ya ga cewar ya ji kunyar abin da aka ɗora masa.
Bayan duk waɗannan jawabai sun gudana, Dr. Jamilu Garba Yayari ya ce babu abin da zai ce da al'ummar wannan yanki sai godiya, tare da ba su tabbacin rubanya abubuwan da ya a baya.
Tsakaninmu da ku sai dai na yi muku addu'a akan Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da muke kai na ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an ɗago matasa a ƙaramar hukumar Boji da ma jihar Jigawa baki ɗaya, insha Allah wannan abin da kuka mana ya ƙara mana ƙaimi. Abin da muke yi ba hikimar mu bace, ba dabarar mu bace, ilhama ce daga Ubangiji da kuma abin da mai girma gwamna yake dora mu akai. Kullum abin da mai girma gwamna yake faɗa shine a ja matasa a jiki, a ja al'umma a jiki, a kuma kyautata musu. Duk lokacin da ka je ka zauna da shi, kafin ka bar shi dole ya baka wannan nasiha. So duk abin da kuke gani muke kwatantawa muke yi, umarni ne da kuma nasiha ta mai girma gwamna. Saboda haka ina kira ga al'ummar karamar hukumar Boji da sauran al'umma da suka zo suka ziyarci wannan guri akan cewa abubuwan da mai girma gwamna yake mana, lallai lokaci yayi wadda ya kamata ainihin mu saka alkhairi da alkhairi. Muna fata wannan abubuwa da suke tafe za a zo a yi su lafiya, a gama lafiya a cikin nasara, kuma mai girma gwamna ya ci gaba daga inda ya dora. Muna addu'a akan cewa duk wanda suka zo wannan guri, Allah ya mai da kowa lafiya, Allah kuma ya sa ya ƙara sada mu a bisa abubuwa na gaba.
To daga karamar hukumar Buji gurin wannan taron karrama Dr. Jamilu Garba Yayari, sai mu je kan korafin ciyarwar da muka jiyo Yakubu Abba Waza daga yankin karamar hukumar Birnin Kudu yana yi.
Ka san shi caye ma har yanzu fa su ba a ma fara kawo wannan abincin ciyarwa ba.
Turƙashi.
Kowa ya sani yadda kwamishina Awal D Sankara yake ƙoƙari don ganin an tabbatar da abun nan an yi shi gaskiya da riƙon amana, ya daɗa kwamiti, kuma alhamdulillahi abincin wannan watan azumin ana yin sa yadda ya kamata duba da jajircewar 'yan kwamiti. Amma a ce a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, a ƙaramar hukumar Malam Bala Ibrahim Mansa da mai girma Bilda Dr. Muhammad Uba, a ce an samu wani yanki, yankinmu, yanki mai ɗauke da akwatuna 9, mai ɗauke da garin Digatai, a ce yau azumi na aƙalla yau muna azumi guda 13, amma mun rasa idan mutumin da aka ɗauki nauyin haƙƙinmu aka Baya yi, ba a taɓa zuwa ko da sau ɗaya ba.
Ba a fara ba kenan.
Don haka muna kira da babbar murya da mai girma babban bendo na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ba za mu lamunci wannan abun ba. Domin me? Domin yankin gundumar Dimis a tabbatar da cewa wannan bawan Allah me yake takama da hi, a ce yau azumi ana na 13 gunda mutane suna nan tuni sun sauke nauyin da aka ɗora musu, amma a ce ko da so ɗaya ba a taɓa zuwa an kawo abinci ba, sannan ba a zo gurin an yi ba. Za mu tabbatar da cewa mun kwakulo wannan mutumin, kuma ya sani cewa duk mutumin da ya ci ladan kuturu fa hemar aski, domin sai ya biya wannan abin da ya ci na wannan kwanakin.
Yakubu Abba Waza kenan, ɗan jam'iyyar APC daga karamar hukumar Birnin Kudu.
Duka dai batun korafi, amma fa batun shugabanci da jika makoshin 'yan jam'iyya, akwai matasan garin Sindimina ta bakin Ashir Aminu Sindimina, wanda yake cewa ya ma rasa ina harkokin siyasa tasu ta APC zai sanya gaba.
Baya lokacin da muka ɗauko APC muka kawo ta mazaɓar Sindimina, kowa ma ganin mahaukata yake.
Mana. Kuma yanzu daga ƙarshe APC ta kafu, mun kafa ta, kuma yanzu an zo an watsar da mu, ba ma ta mu ake ba yanzu, saboda a yadda muka fuskanta ita siyasa ta matasa ce, kuma a mazaɓar Sindimina gaskiya an watsar da matashi. Abin takaici, ba wani matashi da zaka ga ya zo hucewa da abin 20,000, 30 a ce wai APC ce ta masa. To har yanzu mu dai mun san wahalar APC.
Amma kamar ta fuskar wace fuska kuke ganin cewa an watsar da
Har yanzu fa ba wani matashi da za a ce ya taɓa amfanar APC da abin naira 50,000, ka gan shi ya wuce a ce APC ta yi masa.
Ka shugabanni na an yi?
A shugabanni ba wani matashi a cikin shugabannin da yawa wadda in ka ɗau biro ka ba su su rubuta sunansu ba za su iya ba. Yanzu ko taro ake da za su yi attendance, sai dai wani ya musu. Gaskiya a mazaɓar Sindimina mu gaskiya shugabancin da aka yi gaskiya ba mu ji daɗin sa ba, kuma muna so a duba a ga me ya kamata a yi, saboda yanzu fa an fusata matasa. Baya da kuma lokacin fa da zaɓe ya zo, duk zaɓen da aka yi a baya, wannan ƙungiya tamu tana tashi ta tura duk mutum biyu, uku kowace akwati da take mazaɓar Sindimina, akwati 33. Ƙungiya ce ta Sindimina District Youth Awareness Organization, wadda duk akwati 33 in zaɓe ya zo tana tura mutum biyu biyu, uku. Kowanne ɗan siyasa na adawa shakkar shigowa Sindimina yake, ba dan komai ba saboda wannan ƙungiyar yadda take yi a Sindimina.
To ai ba iya Ashiru Aminu Sindimina ne yake wannan magana da kuka ji ba. Akwai Musa Gundumi mai nama 'yan jaji, amma a nan yankin karamar hukumar Dutse, mazaɓar Duru, da shi ma yake tafe da nasa korafin.
Muna godiya da ɗan Moɗi akan halayyarsa, babu zalunci ko mutumin kirki ne, amma shawari na zo in bayar, akwai abubuwan da ke da kula mana na shugabancin jam'iyyar APC. Mu muka APC ko mu ne APC da muka yanke ta, ni dan babban gida ne, dan gidan Ibrahim Baba Cece ne, muka NCA, muka dawo nan, muka dawo jam'iyyar APC.
Yanzu ba a yi da ku ne?
A ba a yi da mu. Mu bakin cikin da ya dame mu, mun zauna a gidan Badaru, muna taɓa gwamnatin Badaru ne shekara 8. Ana mai saurara a taimake mu. Duk wani shugabancin za jiga wala ba taimake mu ba. Muka zo dan Modi ya gaje mu. Dan Modi nan da ya gaje mu ya zo yake zargin ko da matsala a cikin ƙarin mu. Wallahi yaya ne na ƙwarai da riƙe mu. Saboda Badaru bai ba mu daɗi ba. Ko ba mu ji daɗi ba. Muka zo wanda suke taimakon mu ma iya rab dutse da kyawa Audu rab din Ibrahim Kemba ya sabon Muhammad na Kudu, su suke dan taimaka mana azumi, sallah. Muka zo mutanen na tsotsi ya faru irin wannan ganganci ya kawo muka rasa kujeru. An mana ta ba a biya mu ba.
Ya kare kuma wanda ya ku zai.
To wani wa'azi ai ya karata ko ya kamata da Badar ya mana ritaya ya sallame mu. Bai sallame mu ba ɗaya mana. Dakata da Allah yaro. Ga dan mu akai da aka je mu kuma ba bai da mu mutane ba. Saboda haka ina ga ya dan Modi, wallahi wannan abu akwai matsala. Ya kamata a ebo yan siyasa.
Kamar su kuke a muku sallama ta kammala shugabanci.
Duk wani shugabanci ma da ake sallama dole a sallame mu, kuma ba sallame mu matsala ce. Kuma yanzu ma shugabanci da ake ba mai kyau ba ne.
Ce Gundumi zai ba jami'a.
Duk shi ba zan bata ba, ina nan daram da ni aka yi ta, da ni aka yi ta, aka lalata. Saboda haka in ka gana ba jami'a idan taro ya A ba za ta fati ba wallahi, jami'a ta ce ba, amma da yau ke bai mai girma gwamna dan Modi, dan Allah dan Annabi taimaka a zo a zauna da yan siyasa.
Antifati za ka yi.
In da wanda mutanen bai tsaya gyara ebo yan siyasa ba, wallahi gwamnatin ba mu ci faɗi wallahi.
Musa Gundumi mai nama 'yan jaji kenan a nan karamar hukumar Dutse.
Sai layin godiyar da muka jiyo Salisu Usman mai kifi Hamma yayi yana yi dangane da tallafin Dr. Halima, wato ambasada Dr. Halima Suleiman Zakari, da ta gudanar ita ma a ƙarshen makon da ya gabata ga masu azumi.
Mai girma gwamna, mutanen da ka taimake su, su kuma ba su taimaki al'umma ba, kuma ba za su iya taimakon ka ba.
Su wancan masu taimakon ba gani buƙata ce ta biyu ba.
Ina wani maganar buƙata ce ta biyo baya? Ita Dr. Halima al'umma ne suka ce ta fito, suna son ta yi takara, ba wai ƙashin kanta ne ta ce za ta yi takara ba. Ina gaya ma Malam Nura, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Mai girma gwamna, Dr. Halima ta yi iya abin da ya kamata ta yi. An ɗan samu dai amma akasi. Amma alhamdulillahi talakawa sun amfana. Da ka je ka ɗau mutumin da ba zai taimaki al'umma ba, mai girma gwamna, daga shi sai 'ya'yansa.
Amma ita me ta bayar kake ta yaban cewa ta kawo dara?
Dr. Halima dai ta nemi talakawa, ta yi musu empowerment na shinkafa, ta nemi guragu da masu ƙananan ƙarfi da marayu, har da ma masu ƙarfin, yadda duniya ta gani ko ina ana murna. Mai girma gwamna, ba abin da zamu ce da Dr. Halima sai dai Allah saka mata da alkhairi. Irin kuma wakilanta waɗanda suke ba ta shawara ta gari, irin Malam Sabo Eka yana ƙoƙari a tafiyar Dr. Halima, amma akwai waɗanda ba sa ba ta shawara na gari. Don haka mai girma gwamna, wannan baiwar Allah da ta zo, wanda ta zo a matsayinta na mace wanda ta fi namiji, ta fi sanatan ma da yake kai, don wannan sanata ɗan bakala ne.
Ba jam'iyyar ku yake ba, ba za ka me yake.
Ina magana ba a jam'iyyar mu take ba, yanzu akwai yan PDP da suke karamar hukumar Dutse, mai wannan sanata ya ɗauka yayi musu. A taƙaice Malam Nura, abin da nake gaya ma, don haka mu muna goyon bayan Dr. Halima, tunda mai girma gwamna yana ƙaunar Dr. Halima, tunda talakawa suna ƙaunar Dr. Halima, ko ina Dr. Halima ake magana.
Yanzu kuma sai ziyarar da gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango ke ci gaba da kaiwa, inda ya ziyarci mazaɓar Sara.
Wajen masu buƙata ta musamman da tallafa musu kamar da yadda ya saba, har ma muka je guda daga cikin masu buƙata ta musamman din, Kabiru Makaho, almajirin jam'iyyar APC, na godiya.
Gwamnan matasa ya ga cewa ya dace a ce a Kawo masu buƙata ta musamman ziyara, duba halin da halin suke ciki. Ya mai da mu mutane wannan bawan Allah, dole ne za mu ɗauke shi da muhimmanci kuma mu ci gaba da mara addu'a wannan wata na Ramadan. Ubangiji Allah daga martabar gwamnan matasa, Allah daga darajarsa. Duk mutumin da yake neman gwamnan matasa da wata mummunar manufa, Ubangiji Allah kar ka ba shi nasara, addu'a inda yake. Wanda yake da ganin gwamnan matasa shine wanda ya kamata a ɗauka a matsayin mai taimakon al'umma, Allah daga darajarsa. Wanda yake ganin gwamnan matasa yana mara hassada da kar ya ci gaba saboda bakin cikin da yake abin da gwamnan matasa yake mana, idan har kana son gwamnan matasa, to za mu ci gaba da fatan alkhairi, domin mu na kasassu ya ɗauke mutane. Da haka mai girma gwamna, a kula mana da bawan Allah nan, a taimaka mai bawan Allah nan, domin iya tausaya mana, iya taimaka mana. Kuma shi ya kamata ya ɗauka a duba a ganin a auna a mizani, domin a auna a ga duk mutanen da aka ba mukamai, mu ba wanda ya ɗauke mu da mutunci da daraja irin gwamnan matasa. Ga kayan abinci nan ya kawo mana wanda za mu cika makoshin mu tare da iyalanmu. Da haka ba wanda ya mana wannan abu in ba gwamnan matasa ba. Da haka shi ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa, shi yasa muke ganin cewar mu tsakaninmu da gwamnan matasa no going back. Allah ya taimaki gwamnan matasa, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya, Allah gara gwamna Umar da mu da lafiya.
To baya ga wannan ziyara da shi gwamnan matasan ya kai mazaɓar Sara, akwai Aisha Ibrahim Sale wadda take da larurar ƙwaƙwalwa, ita ma tallafi ta samu daga shi gwamnan matasa.
A wata ziyara da ya kai musu tare da roƙon gwamna Malam Umar Namadi da ya wasi irinsu irinsu da suke fuskantar wannan matsala.
Gwamnan matasa ne a 'yan siyasa yake yi da mu, sauran wasu ba sa yi da mu. Ya kawo mana ziyara, shine nake yi ya gaya maka. Ba ana ba mu magani a gwamnatin ba, a mulkin ka ba a ba mu, na san baka sani ba, ko ka ba su suna dannewa. Dan Allah a taimake mu, a ceto da mu, wallahi wasu suna gida a daure, haukan duka suke yi. Dan Allah ka taimaka mana yanda Allah ya taimake ka, mu ma a biyo ta kanmu, tallafin nan ya biyo ta kanmu, a dawo mana da tallafi irin gwamnatin baya. Kai ma mai kirki ne, mai da'a ne, na san baka san halin da muke ciki ba, wallahi muna yin ka 100% kuma za a kawo ni gare ka in Allah ya yarda. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka gwamnan matasa da alkhairi, Allah ya buɗa masa, Allah ya Ubangiji ya shirya mar iyalansa, Allah ya saka ƙara mar wani matsayin da yafi mai baka shawara, Allah ya saka ɗora a wata madafa, domin yana mana kirki, yana kula da mu a mu'amala, yana kula da mu a ɗabi'a. Allah ya saka, Allah ƙara buɗi, Allah ya sa a sha ruwa lafiya, Allah sa a yi sallah lafiya. Ina gaishe ka ne maka fatan alkhairi.
Allah Ubangiji ya shiga lamarin ya kuma tallafawa mai tallafi. Yanzu kuma sai Musa mai foto daga yankin karamar hukumar Birnin Kudu.
Hakikanin gaskiya, Bello da Muhammad Uba ya ce wannan ƙasa tamu da wannan duniya tamu, musamman ma duniyar musulmi, tana cikin wani hali da take buƙatar addu'a. Ba don komai ba, wannan hali da yake sa duniya a ciki na rigima tsakanin Isra'ila da Amerika a ɓangare guda da kuma Iran a gefe guda ya haifar da gagarumar matsala a duniya, cewa lalle lalle a dage yin addu'a. Kuma ya kamata malamai a cikin mumbari a wannan lokutan da kuma wajen tafsirai a saka addu'a a ciki, ba don komai ba, halin da ake ciki ya wuce yanda ake. To sauran
Amma dai akwai buƙatar a mai da hankali da ibada da roƙon Allah, musamman wajen zamar da duniya lafiya, waɗannan matsaloli da ake faruwa.
Da yawa musulmai yau a duniya sun tafi Saudiya, suna wajen aikin umara. To kuma ga Gabas ta Tsakiya ta rikice. To kaga cewa idan har aka ce abun nan ya ɗauki wasu tsawon lokaci, to mutum yana ƙasar da ba tasa ba, bizarsa ta ƙare, guzurinsa ya ƙare, abincinsa ya ƙare, su ma masu otal nan ba su saurara mata ba, sauran mutane ba su saurara musu ba, kuma ba irin ƙasar mu ba ne kace zaka samu wujiri ka zauna. Saboda haka Bello Technology yake cewa a dage da addu'a, mu ma kuma muna kira da a dage. A ƙarshe ina kira ga al'ummar wannan duniya mai amfani da tawassuli wannan lokacin azumi, mu sa Allah Ubangiji ya taimaki masu gaskiya, Ubangiji Allah ya taimaki addinin musulmi.
Daga karamar hukumar Birnin Kudu sai kuma yankin karamar hukumar Jahun, inda muka karɓi bakuncin Musa Hassan Mudiga daga jam'iyyar ADC ta karamar hukumar Miga, wadda ke bayyana rashin dacewa da suka yi da wakilcinsa a majalisar wakilan ƙasar nan.
Burinmu a karamar hukumar Miga mu fara canza mataki na Miga da Jahun. Dan majalisar tarayya ba mu canza, muna son Muhammad Naziru don domin shine muke ganin cewa bai cancanta kuma bai riƙe mu amana, ya kuma kawo mana haɗin kai da kuma mafita a karamar hukumar Miga, don domin wanda ya riƙe ta a da baya to ba mu san shi ba. Mun fito mun yi ruwa mun yi tsaki, tun da ya tafi majalisa ba mu ƙara ganin shi ba. ADC muna nan tare da ita, mun rumbume ta kuma mun riƙe ta tare da tawagata. Ni mutumin mazaɓar Zareku, muna nan tare da tawagarta, mun taho za mu ɗunguma mai ga cikin jam'iyyar ADC mai adalci, don domin Muhammad Naziru shi ne wanda muka gani cewar ya dace, muka zaɓa da kanmu, muke so ya mana takara a wannan lokacin.
Wace alama ka gani a yankin ka na cewar al'umma za su zaɓi jam'iyyar ADC?
Ai already al'umma sun taho, wanda yake mu dama wayayyu ne, sai dai me da aka mai da mu kamar ba wayayyu ba.
Amma wayo ne, in Allah ya yarda muna da yaƙinin haka, muna da yaƙinin haka 100% saboda mutum ne adali wanda muka sani, wanda ko muke tare da dan yin baka zan iya cewa gaskiya ne Muhammad Naziru mun san shi, ya san mu, muna kuma sa man rai da adalci a wannan tafiya ta mu insha Allah a wannan jagoranci.
Musa Hassan Madiga kenan daga jam'iyyar APC. Ina ganin da haka zan ku da masu sauraro.
To a madadin Nura Garba da muka gabatar da shirin tare, sai kuma Basiru Ibrahim Garu da tallafin injiniya Ayuba Aminu Dutse, Muhammad Aminu Umar Shwaja nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.